Sai ba sai gwamnan mu ta yanzu a Kaduna sai madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina tallata muku a matsayina shugaban mata na garin Dangoma. Ina miƙa godiya gare ku na goyon bayan da kuka bani. Najeriya! Najeriya! Kaduna! APC! Daga ƙasa!
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zo mu tattauna da ita wannan shugaban mata na garin Dangoma domin mu ji menene sunanta, wace ce ita, sannan kuma mu ciro waɗansu kalilan daga cikin mutane mu ji menene ra'ayinsu, menene kuma yasa suka bata goyon baya 100% haka a cikin wannan gari nasu. Za mu so ki gaya mana menene sunanki a cikin wannan gari.
Binta Musa.
To Binta Musa, mun ji sunanki, shin ki za ki iya gaya mana wani dalili ne yasa kike da garantin cewa 100% matan garinku za su amince da wannan jam'iyya naku kuma za su zaɓa abin da kike so?
Abin da yasa za su amince da abin da nike so, saboda shi El-Rufa'i ya yi mana makarantu, ya yi mana abincin yara, ko da suna jin yunwa za su tafi makaranta su dawo suna ƙoshe tsaf. Ba mu da matsalan wani abu yanzu tsakaninmu da yaranmu, murnan da muke musu kenan.
Wato kenan kina so ki ce mana hawan shi wannan gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya kawo muku ci gaba daban-daban kenan a garinku.
Sosai kuwa, muna murna da shi saboda da yanda muke ba haka muke yanzu ba.
To yanzu abin da muke so mu tambaye ki, a cikin kaso 100 na cikin wannan gari naku, kina ganin kaman wani kaso kika ja kike ganin za su zaɓa abin da kike so?
Na ja kaso 80 a cikin gari.
Ra'ayinsu, menene kuma yasa suka bata goyon baya 100% haka a cikin wannan gari nasu? Malama, za mu so ki gaya mana menene sunanki?
Sunana Ummi Suleiman.
To za ki iya gaya mana wani dalili ne yasa kuka bi wannan mata kuka bata goyon baya 100% kuma kuke ganin kuna tare da wato gwamnanta Malam Nasiru El Rufa'i?
Abin da ya sa muke son wannan mata, saboda tun da ya hau mulkin nan mun ga canji daban-daban. Saboda kamar wurin ilimin yara da sauransu, kiwon lafiyar mutane da sauransu. To abin da ya sa kenan muke so mu zaɓe shi.
To kaɗan kenan daga cikin tattaunawa da muka yi daga Ummi Suleiman. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara tattaunawa da ɗaya daga cikin mutane da suke cikin wannan garin. Amma malama, ko za ki iya faɗa mana menene sunanki?
Sunana Amina Musa.
To za ki iya faɗa mana wani dalili ne yasa kuke tare da ita wannan mata 'yar garinku, shugabar mata, kuma kuke tare da gwamnati wato Malam Nasiru Ahmad El Rufai?
Eh, dole muna goyon bayan Binta saboda Binta mace ce gaskiya, Binta mun yadda da ita. Binta ba wacce za ta je ta samo abu ne daga can inda suke abun nan kamfen ɗinsu ta dawo ta rufe mana ido ko ta hana wannan abun nan. Binta ba haka take ba. Muna goyon bayan Binta 100% kuma haka muke goyon bayan gwamna El Rufai, in Allah ya yarda sai ya zarce.
Kenan kina so ki ce mana ita wato mata wannan Bintan duk abin da ta samu tana zuwa ta baku kenan, ba kaman sauran wasu ba da za a basu wato su danne ba za su ba ma al'umman garin nasu ba.
Masha Allah, ina son gaya maka haka don saboda Binta ba haka take ba, in ta samo tana zuwa ta raba mana anguwa anguwa, kowa na so.
Ko za ki iya gaya mana wani abu da shi gwamna ya miki wanda ke ma kika ji daɗi kuma kike so a wannan abin?
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Wannan gwamna ba zai taɓa taɓewa a ƙasar nan ba. Tunda matan shi ta shiga garin nan Dangoma, to haka muke goyon baya 100%. Muna so kuma mu ƙara ganin ta a wannan gari saboda farin cikin mu.
To dama ba mu taɓa ai mu ɗauri zannuwa kamar irin bana haka ba. To mu an daɗe ana tafiya ba mu ɗaura zannuwa ba. Amma da Binta ta tafi, ta yi jagoran ko mene, gashi mun za da maza da mata da sossofin duka, gashi mun sa zannuwa. Saboda haka mun ga canji ko mene. Ɗan Rufa'i ni yanzu zoman shi wannan zaɓen, na ga zaɓen duk ya canja, ba yanda da ake yin zaɓe ba. Zaɓen ya canja, ana zubar da kuɗi, kuma ga motoci, kuma ga mashin, kuma duk ga zannuwa.
Ko za ka iya gaya mana menene sunanka? To kun ji dai sunan malamin namu wato Bala Muhammad.
Amma shekarun baya da suka wuce ba zan iya sa irin wannan riga ba. Abin da ya kawo zuwa yanzu, na ji daɗin sata saboda na samu canji mai kyau.
To madalla, in kun ji kenan daga bakin wato Bala Bashir Bala ake ce mishi ko? Ahan, Bala Muhammad, wato ya ji daɗin wannan mulki kenan, shi yasa yake zaune yake sanye da wannan riga domin ya gwada irin farin ciki nashi da yi.
Shekarun baya da aka yi wannan mulkin, mulki ya kasu, PDP ya yi mulki shekara daidai da shekara 16, ba mu ga riban wannan mulkin ba, sai da zuwa Nasiru El Rufai muka samu mulki wanda za a ce dukka kudancin Kaduna gabaki ɗaya ji daɗin, an ji daɗin yin wannan mulkin saboda Nasiru El Rufai. Muna fatan Allah kuma ya taimake shi, kuma Allah ya ba shi ikon taimakawa talakawa da al'umma gabaki ɗaya.
Sunana Adamu Hashim. Abin da yasa nake son wannan party APC saboda adalci da kuma kamanta gaskiya. Hakika ma kaman President Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, adali ne a ƙasa. Abin da yasa muke buƙatan shi kenan. Duk abin da ya ce zai yi, zai yi tsakaninsa da Allah, ba wani nuna bambanci ko addini ko kuma wani yare.
Akan wato Tukuban Umar Mai Nama na garin Dangoma, za mu tattauna da mutanen da suke majalisansa domin mu ji menene ra'ayinsu akan wannan siyasa.
Bawan Allah ne ya ci. Allah ya kawo mana zaman lafiya kuma a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ba mu abin da za mu ci mu sha, ko ba haka Allah ya zauna mana da ƙasar mu.
Aminu alaikum salam.
Mai magana Hamza Mukoro. Abinda ni zan iya cewa a kai, mu dai mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, mun ga yau, gobe ne Allah bai nufe mu da garin ta ba tukuna. Saboda domin me a siyasa ɗai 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 mun gani, mun ga ɗan iskan siyasa, mun ga masu mutuncin siyasa. Wannan bawan Allah da Allah ya kawo mana shi shine mai maganin 'yan iska. To Allah ya daɗa bashi sa'a akan maƙiyanmu, wanda insha Allah da izinin Allah, ko da su waɗancan sun ce wai bakinmu na talaka ba shi da amfani, to amma mu muna roƙon Allah ba za mu fasa ba har kwanan gobe insha Allah sai haka mu ya cimma ruwa. Da Muhammadu Buhari da El Rufa'i, insha Allah da izinin Allah, ko ana he maza he mata, in Allah da sai sun haye da izinin Allah. Allah ba mu sa'a, Allah sa kuma wannan magana da muke yi Allah ya amshi roƙonmu, Allah ya sa karɓaɓɓe ne.
Jam'iyya, ni ɗan APC ne tsaka, don saboda wannan jam'iyyar jam'iyya ce ta adalci wacce ta ba kowa hakkinsa. Domin abin da ya sa, in ka duba daga ɓangaren shugaban ƙasa zuwa gwamna, akwai shinkafan da aka bamu ɓangaren Rice Farmer Association. Ni ma na yi riban da wannan achievement ɗin, don saboda me yasa gaskiya komai gwamnatin nan za ta yi, in ta ce za ta yi, za ta yi ne kawai gaba ɗaya. Shi yasa gaba ɗaya shago na ma abin da ya kama komai na APC ne, daga ni har iyalai.
Usman, ni dai fatan buri na Allah ya sa El Rufai ya ci zaɓe saboda ya mana abin da muke so. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Yahuza Shaibu. Ban da wani abun da zan ce sai dai in ce Allah ya taya shi riƙon Kaduna, kuma Allah ya sa Baba Buhari shi ma ya zarce da shi da Malam Nasiru Bello.
Assalamu alaikum, ni Hassan Jibril. Ni fata na alheri na Allah ba shi zaman lafiya, Allah ba shi ƙoƙarin rikon al'umma.
Assalamu alaikum, sunana Hamza Abdullahi daga Goma. Na fata na shine Allah ya ba mu alheri, Allah ya ba shi ikon riƙon al'ummar shi. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Yazid Bilyamin wanda aka fi sani da Iyas. A taƙaice abin da zan faɗa shine kowa ya sani ni ɗan APC ne, kuma ina yin Baba Buhari, sannan ina yin Malam Nasir El-Rufai da Malama. So abin da nake son faɗa a nan a taƙaice shine ya kamata ina kira ga mutanen Najeriya da su gane musulmi da Kirista dukkan mutane ne sannan abokan juna ne. Dan kana APC ina PDP ba haka yana cewa mun zama to abokan gaba ba ne. Saboda idan za a duba za ka haifi ɗa, idan kai musulmi ne ɗanka yana Izala, kai kana ɗarika. Idan kai Kiristan ne za ka ga ɗanka yana Baptist Church, kai kuma kana Catholic. Wannan duk ba shi zai sa ka ce ka ki ɗanka ko ka ɗanka. Ina fatan mutanen Najeriya su gane, su bi gaskiya, zaɓi gaskiya. APC canji.
2019 Buhari and Osinbajo. A Kaduna malam garkuwan talakawa ke done it before, kuma za ka ƙara. Makiyanka ai dole su sara, 4 plus 4 kenan za ka ƙara why kasba ka zamba.
2019, 2019, we have tried to already in 2015, aiki muke so a 2019, jama'a na murna for the first thing. Nasiru good leader a Kaduna, we have to see kuma sai mun nuna mai ilimi kuma babban gwamna.